Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum jama'ar mu na Niger State, na zo muku da albishir. Shin a Minna kuke ko a Bidda? Kai da ma kewayen Niger baki ɗaya. Kayanmu na sirrin tsirrai sun shigo garin Niger, suna nan a Minna, Kure Market, filin parking, nan dai wajen 'yan kaji. Ku nemi kawu mai Novel Baban Ajmal a nambar waya kamar haka: 09163657453. Bismillahirrahmanirrahim. Mafarkin Ummi, kashi na 18. Na Sumayya ta sunkuyar da kai, hawaye ya fara fita daga idanta. Umma ta yunkura ta haɗe malolan da ya tokare mata makogaro, ta ce haka ne. Ko da yake ita ma Sumayyan ba sa'a aurensa ba ce, tunda dai da alama akwai bambancin tarbiyya. Idan aka haɗa yarinyar da ta samu tarbiyya da wanda yake saɓanin hakan, zaman ba zai daɗi ba. Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. A fusace Ummi ta miƙe tsaye, sannan ƙawata ta miƙe ta ƙare wa Sumayya kallo, sannan ta dubi Ummi ta ce ku kuka sani, ni dai na san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, ƙawata ta faɗa, sannan ta dafa mata baya suka wuce. Suna ficewa Sumayya ta sa kuka, Umma ta dube ta cike da takaici ta ce aikin ji dai ko? Sai ke bar musu ɗansu kafin su cutar da ke ko ni. Tunda abin ya kai a zo har gida a ci min mutunci. Ni dai na gaji da wannan yaron, sai ka ce wani ɗan gwal? Insha Allahu daga yau an gama wannan magana. Idan ba za ki sallame shi ba to ni zan sallame shi, kuma ko baya raina ban yadda ki aure shi ba. Idan shi ne autan maza to na raba ku. Ta miƙe ta nufi ɗakinta, har ta kusa shiga ɗakin Sumayya tana nan inda take zaune tana faman kuka. Ta ɗan tsaya a dab da ƙofa ta jiyo ta ƙare mata kallo wanda bata ma san tana yi ba. Ta ja tsaki sannan ta ce ki tashi daga wannan kukan asarar ki sako mayafinki mu tafi gidan baban naku. Dan na ga yayi uwa yayi makarbiya akan maganar aurenki da wannan yaron. Tunda ko masters ɗin da ya biya miki sai da na ce ya bashi, ya je ya samu baban ya ce a bashi yayi. Ya kirawo shi da kansa ya masa iyaka, tunda na ga kamar ya fi jin maganarsa fiye da tawa. Ta shiga ɗakin ta mako ƙofar. Sumayya ta yi firgigit ta ɗaga kanta daga kukan da take. Ta share hawayenta ta miƙe a hankali. Tabbas dole su ban kwana da Usman, tunda har abin ya kai a zo har gida a ciwo ummanta mutunci. Za ta jure komai amma ban da wannan. Ko babu komai shi ma ba za ta so mahaifiyarsa ta yi fushi da shi ba. Idan ta yi hakan ba ta yi masa adalci ba. Ta ja kafa ta shige ɗakinta domin cika umarnin da Umma ta bata. Ko da ba su je gidan Baba Sani ba, ita ma ta shirya rabuwa da Usman. Amma ta san yadda ran Umma ya ɓace, to dole sai an je kamar yadda ta ce. Da haka ta bi bayan Umma suka fito suka hau tasi suka kama hanya. Babu wanda yake magana da ɗan uwansa har suka isa. A ɗan harabar gidan nasa suka same shi yana kishingiɗa a ƙasan bishiyar da ta yi yalwa, ta yi inuwa. Bayan sun gaisa suka miƙe za su shiga ciki. Umma ta kula ba shi da niyyar tasowa. Don haka ta ɗan tsaya, ta ce yaya wajen ka fa na zo da magana, kuma so nake na koma yanzu. To, to, to bara na shigo yanzu. Ya tashi ya bi bayansa suka shige ciki. Bayan sun gaisa da matarsa Anti Saliha ta kawo musu ruwa. Sai da ta zuba Umma ruwa a kofi ta ɗauka ta sha ta mai da kofin ta ajiye, sannan ta dubi Baba Sani ta ce yaya, zuwa ne gaskiya magana auren Sumayya da yaron nan Usman a batta. Wallahi idan ta auri yaron nan da kyar idan mutanen nan za su batta da rai saboda jahilci. Da mamaki a fuskar sai ce subhanallahi, wani abin kuma aka sake yi yanzu? Ta gyara zama ta bashi labarin zuwan da Ummi ta yi gidansu. Ta ƙara da kuma fa kaga da sanayya, tunda kafin su sani ita Sa'adan suka sani, amma ta rufe ido ta yi mana wannan cin mutuncin. Gaskiya ka kirawo iyayensa tunda kuna magana da su, su dakatar da shi. Ba zan iya miƙa musu ita su kashe min ita ba. Yayi yar dariya, haba Hajiyayye, ki daina kiran mutuwa mana, tunda kin san rayuwa tana hannun Allah. Kuma fa ke kin san halin ku mata akan kishi. Wannan ai ƙaramin aiki ne a wajen ku ko? Gaskiya dai a haƙura, wallahi ba zan iya ba. Da a ce matarsa ce kaɗai mahaukaciyar to da abin da sauƙi, amma kaga mahaifiyarsa ma haka take. Faɗa da uwar miji babu daɗi yaya. A bari kawai kada a zo ana da na sani. A'a, ki dai bar magana a hannuna kamar yadda muka yi magana a baya. Suka yi shiru, Umma tana tauna magana a ranta. Ya zaro wayarsa daga aljihunsa yana faɗin bara ma na kira waliyin nata na sanar masa don su san an yi haka. Yadda na ga wannan matar na tabbatar miji bai isa da ita ba yaya. Gara dai kawai a bar magana auren nan. Ba fa za a bar wannan magana ba sai idan Allah ne bai nufa ba. Lambar Alhaji Hamid Sadiq ya lalubo ya buga masa.
Bugu ɗaya ko ya ɗauka. Nan take ya saka wayar a speaker saboda Umma ta je yadda za su ƙare. Bayan sun gaisa ya mayarwa da Hamid labarin zuwan Ummi wajen Umma. Dan kafin ya gama bashi labari yake salati, ya ce subhanallahi, kai jama'a, wani aiki sai mata. Wallahi ba mu san ta zo ba. Kuma na tabbatar maka ba da izinin mahaifin Usman ta zo ba. Kuma Alhaji Sani kai ka san halin mutanen, duk ya gine. Wannan zuwa da tai shine zai ƙara tabbatar maka da cewa ba ta da wani tasiri. Domin da ta isa auren za ta hana ba sai ta zo wajen ku ba. Na yi maka alƙawarin magana auren nan tana nan insha Allahu. ‘Yarmu sai kun ba mu ita, kamar maganar nan a hannuna, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. To nan dai ga mahaifiyar Sumayya cikin tashin hankali, so take a fasa wannan auren. Tana ganin kamar idan an yi ba za a samu zaman lafiya ba. Babu abin da zai faru, don mahaifiyar yaron ma Kano za ta koma da zama. Kaga idan ma da matsala zan samu shi Balan, sai mu je wajen mahaifiyar yarinyar mu ba ta haƙuri. Wataƙila ma za ta fi gamsuwa idan ta gan mu. Amma mu kan nan da sati 4 ma muke shirin kawo kayan auren 'yanmu. Umma ta ɗaga Baba Sani hannu alamar ba sai sun zo ba. Ya ce ba ma sai kun zo ba, insha Allahu za a samu maslaha. Amma dai dan Allah a tsawatar wa matan nan. Ya sake ba da haƙuri sannan suka yi sallama suka aje wayar. Ya sake ba Umma haƙuri sannan ita ma Sumayya ya ba ta haƙuri. Suka yi masa sallama suka tafi akan babu yadda Umma za ta yi. Dan ita dai ɗaure ta aka yi da jijiyoyin jikinta. Musamman da ta ji Alhaji Hamid yana ta faman ba da haƙuri. Saboda Alhaji Hamid sananne ne, ɗan siyasa ne, kusan kowa ya san shi a Abuja. Haka suka kama hanya suka koma gida babu mai magana da ɗan uwansa. Suna shiga gida Sumayya ta wuce ɗakin su. Tana shiga ta turo ƙofar ta faɗa kan gadonta ta fashe da kuka mai ciwo. A halin yanzu bata ma san me take so ba. Bata sani ba ko tana son rabuwa da Usman ko kuma za ta iya ci gaba ta aure shi. Ba ta jin aure zai yi daɗi idan uwar miji ba ta son zaman. Gaba ɗaya ma bata taɓa sanin cewa Ummi ta iya wulaƙanci haka ba. Duk mutumin da zai yi ummanta wulaƙanci ba za ta iya girmama shi ba. Amma da yake har yanzu zuciyarta bata aminta da rabuwa da Usman ɗin ba, sai ta ji ta shirya aurensa tunda dai ta ji an ce umman Kano za ta koma. Haka ta ƙarasa wunin ranar nan a ɗaki cikin damuwa, don ko abinci bata iya fitowa ta ci ba. Sai bayan la'asar sannan ta miƙe ta yi wanka, ta ɗan ji daɗin jikinta. Ta fita kicin ta ɗebo abinci ta koma ɗaki ta fara ci. Sai dai maganganun da umman ta faɗa Umma sun ƙi fita daga ranta, duk da bata niyya gaya Usman abin da ya faru ba. Tana cikin cin abincin nan ta kasa daurewa, da haka ta ɗauki waya ta tura Usman ɗin saƙo ta WhatsApp, ta sanar da shi tana son ganin sa. Dan da ta san sai nan da kwana 2 zai zo zance. A take sanar da ita yana hanyar gida, don haka zai zo yanzu. Hakan ya mata daɗi don ta fi so ta gaya masa abin da yake ranta kafin ta huce. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sanar da ita isowarsa. Ta yi masa iso suka zauna inda suka saba zama. Kallo ɗaya ya mata, walwala da take fuskarsa ta gushe. Cikin damuwa ya ce ya aka yi? Kuka kika yi ko? Me ya same ki? Ta yi shiru ta sunkuya da kanta saboda yadda kuka yake taso mata. Ya gyara zama ya matsa kusa da ita yana ƙoƙarin kamo hannunta. Ta yi sauri ta janye hannun nata ta rufe fuskarta yayin da hawaye suka balle mata kamar an kunna famfo. Hankalinsa ya ƙara tashi. Ya san dai lafiya ƙalau suka yi waya da safe, amma yanzu tana ta kuka mai ratsa zuciya. Gaba ɗaya kansa ya kulle bai san me ke faruwa ba. Sumayya please, kin san kukanki yana ɗaga min hankali. Please me ya faru? Ta sauke hannuwanta fuskarta cike da hawaye, ta sunkuyi da kai ta fara wasa da yatsunta akan cinyarta. Ta kasa tsaye da hawayenta kuma ta kasa saita kalamanta. Ya ƙara matsa kusa da ita yana kama hannuwanta da take wasa da su. Ta ja hannuwan za ta ƙwace amma sai ya riƙe sosai yana ƙoƙarin haɗa ido da ita. Shh, Sumayya. Kinga, please, what is it? Me aka yi miki? Ko me na yi miki? Ta jinjina kai sannan cikin muryar kuka ta ce, Ummi ce ta zo ɗazu. Ya ƙara riƙe hannuwanta yana murza su a hankali ya ce, "Okay. Me ummin ta da ta zo?" Ta zare hannunta ɗaya ta fara goge hawayenta. Ya ɗauko tishu a aljihunsa ya miƙa mata ta ci gaba da goge hawayen. A hankali ta fara samun nutsuwa, hawayen ya ragu. Ya ɗora ɗaya hannunsa akan hannunta da ke hannunsa yana shafawa, yana lalaban ƙwayar idonta da nashi idon. Me Ummi ta yi sa ki kuka haka? Nothing much. Kawai dai ban ji daɗin maganganun da ta gaya Umma ba. Kuma Umma ma ranta ya ɓaci sosai don sai da ma Baba Sani ya ta bata haƙuri. Me ta ce? Kawai dai maganganu, har ma ta ce wai na rabu da kai don ba za ta taɓa bari ka aure ni ba. Ya saka yatsansa ya ɗago haɓata suka haɗa ido, ya yi murmushi, ya ce insha Allahu ni ne mijinki, daga nan har aljanna.
Ummi will not come around, insha Allah. Kin san ita ce maman Nihila ko? But we will be fine, insha Allah. Okay? Ta ɗaga masa kai alamar to. Good. Sumayya ta ɗago kai ta kalle shi, suka haɗa ido. Ya yi murmushi, wanda ya sa ita ma dole ta yi masa murmushi da jajayen idanuwanta. Sannan ce, da zan iya rabuwa da ke, da ko magana ba zan yi ba, zan manta da ke. So ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. Ko ban san dalilin da yasa nake son ki ba. Wataƙila da na san dalilin, da na neme shi a wajenta. There's just something comfortable about you. Something familiar and delicate that makes me feel complete, comfortable, yet vulnerable. I will like to keep that forever. So babu zancen rabuwa. Ko ki rabu da ni, ni ba zan rabu da ke ba. Ummi will get used to us, insha Allah. So ki yi haƙuri da ni da Ummi, kin ji? Please. Ta sake ɗaga masa kai alamar E. Ya saki hannunta ya gyara zama. A hankali ta sake, suka ɗan taɓa hira. Sannan magariba ta ƙara gabatowa, ya tashi da niyyar tafiya. Bayan ta raka shi wajen mota, ya kalle ta ce, to yanzu kuma sai in je in shiga makarantar koyon lallashi. Dan kamar da alama ina buƙatar ƙarin ƙwarewa. Tunda rabin raina ta iya kuka. Suka ƙyalƙyale da dariya gaba ɗaya, suka yi sallama, ya kama hanyar gida cike da damuwa yadda zai yi da Ummi. A hankali yake tuƙe saboda yadda kansa yake a cushe. Bai san me Ummi ta gaya Umman Sumayya ba, amma tabbas ya san ko me ta faɗa ya yi muni da yawa tunda ya sa Sumayya wannan kuka. Ya san ba zai iya tunkarar Ummi da wannan magana ba idan dai har yana son zaman lafiya. Kuma bai shirya gaya Abba ba, da 'yan kwanakin na ya kula kamar Abban kaɗan yake jira ya goge wa Ummi hadda, ita ce bata kula ba. Har ya kusan shiga gida, sai kuma ya juya kan motarsa ya nufi gidan Nabila. Yana buƙatar magana da wani idan ba so yake kansa ya bindiga ba. Yana isa bakin gate ɗin gidan aka tayar da sallah. Don haka ya kashe motar, ya alaula, ya shiga jam'i. Sai da aka idar da sallah sannan ya yi mata waya, ta buɗe masa gate ya shiga. Sai da ta cika kofi da ruwan sanyi ta ajiye masa ya shanye, sannan ya san yana jin ƙishin ruwa. Bayan sun gaisa ta dube shi ta ce, na ganka a jigace? Ya jinjina kai ya ce, ai sa'a ma aka ci da na ƙaraso complete woman, wani guri a jikina bai gutsire ba. Haba dai, me ya faru? Na ya bata labarin zuwan da Ummi ta gidan su Sumayya. Kafin ya gama ta buɗe baki tana mamaki. Wai, wallahi dama a raina ina ta addu'a kada ta je, don na san za ta aikata. Ashe an zo wajen. Wallahi kuwa. To kai me ka ce? To me na isa na ce? Ai ban ce komai ba, kuma ba zan ce ba. Ke ɗin kin san Ummi, gara ma ne kamar ban san an yi ba, tunda bata yi shawara da ni ba ta je. Ta jijjiga kai cike da damuwa. To kai kuwa ka haƙura da wannan auren mana. Kallon da ya mata kafin ta gama magana ya riga ya tabbatar mata da ba zai haƙura ba, sai dai a yi duk wanda za a yi. Ya ce, ba za ki gane ba, Nabila. Suka yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, kin gani Hila, kwafi ɗin Ummi ce. Yadda Ummi ta maida Abba aljihun bayanta, haka ni ma Nihila ta maida ni. Ni ne mai gidan, amma ban isa a yi abin da nake so ba. Da zarar na yi magana sai ta haɗa da Ummi sai terrorizing ɗina, haka zan haƙura. Wannan ba shine rayuwar aure ba, Nabila. Tunda kin ga ke da mijinki kuna tsara rayuwar ku yadda za ta zama muku maslaha da yaranku ba tare da son zuciya ba. Ni ma haka nake so. Kuma ina jin a wajen Sumayya ne kawai zan samu haka. Haka ne, amma fa za a sha artabu da Nihila da Ummi. Haƙuri za su suka ƙarasa hirarrakinsu har ta gama abinci ta zuba masa ya ci, sannan ya kama hanyar gida. A hankali Sumayya da Usman suka samu nutsuwa, sai dai fargaba abin da Ummi da Nihila za su iya yi idan suka ga ba su kai ga nasara ba. Kuma da yake an fara karatu, Sumayya ta riga ta wuce Zaria, babu zuwa zance. Satin ta 3 kenan da tafiya. Kuma a tsawon wannan lokacin sau ɗaya ya samu ya je Zariyan ya dubo ta ba tare da ya gaya kowa ba. A ɗan wannan lokacin ne kuma Nihila ta fara tunanin ko sun yi nasara Usman ya rabu da Sumayya. Tunda Hamza ya sanar da ita an fi sati 2 rabon da Usman ya je ƙofar gidansu Sumayya. Duk da haka dai ta bashi umarnin da ya ci gaba da bincika mata halin da ake ciki saboda kada a shammace ta. A ƙarshen wannan satin ne Hamza da kira ta ya sanar da ita cewa ai Sumayyan Zaria ta koma ta yi masters. Har ma ya samu tabbacin cewa Usman ɗin ne ya biya mata kuɗin makaranta kuma yana zuwa Zariyan ya dubo ta. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba da ta ji wannan labari. Da kanta ta gane saboda ta sa an kore ta daga aiki ne ya mai da ita makaranta. Wato dai shi a rayuwarsa ba zai taɓa rabuwa da Sumayya ba. Cikin matsananciyar damuwa ta wuce gidan Ummi domin duka dabararta ta fara ƙarewa. Ta fara tunanin kamar ta gwada zuwa wajen malaman da Biba take bata labari. Amma dai za ta sake gwada sa'arta ta ji mai Ummin za ta ce. Tare ta same su da yaya da ɗaya a falon sama suna hirarsu. Yanayin yadda ta shiga ya tabbatar musu akwai damuwa. Bayan sun gaisa ta da Ummi ta ce, Ummi, Kin ga Usman ko? Yanzu an ce min wai ya biya Sumayya kuɗi ta yi masters a ABU Zaria. Kuma har ma Zariyan yake zuwa zance wajenta. Cike da mamaki ta ce, Usman ɗin? Sai ya tafi Zaria ba tare da ya min sallama ba? Lallai yarinyar nan ita da uwarta fitinannu ne. Dole ma na san yadda zan yi na tarwatsa wannan auren. Idan ba haka ba su ne za su mallake min yaron. Rukayya ta ce, gaskiya dai Ummi ya kamata ki ɗauki mataki a kansu. Kawai a yi ta ta ƙare. Wallahi ko ni da ba matarsa ba na gaji da jin maganar Sumayyan nan. Kuma in dai ya aure ta to gidan nasa sai ya rushe. Ga yaransa har biyu. Ki bani da su, zan biyo musu ta hanyar da su ma suka biyo min. Ai ba za su nuna min fitina ba. Wato duk maganganun da na gaya musu ita da mahaifiyarta ta sun yi watsi da su kenan? Lallai zan yi maganin su kowa ya huta. Gaskiya dai Ummi, don wannan idan ya aure ta sai ya maida ni kalar kwatance. Shi ma Usman ɗin zan yi maganin sa. Ɗazu ya ce min zai zo yau da daddare. Su kuma ki bani da su, ta bayan gida zan bullo musu. Nan suka wuni gaba ɗaya suna tattauna yadda za su bullo wa Sumayya. Daga baya Nihila da Rukayya suka yi wa Ummi sallama suka tafi. Suna fita ta kira Hajiya Nuru ta sanar da ita damuwarta wadda dama sun sha yin magana. Ta ce, wallahi maganar nan ta gundure ni. Zan zo Malam Sa'idu ya yi min aiki a raba su gaba ɗaya. Daga ɗaya ɓangaren ta ce, to ai tuntuni na ce miki ki bar shi ya aiki a kansa kika ki. Yanzu mutum ai ka daina saurara masa. Idan ba haka ba kowa ma zuwa zai ya raina maka hankali. Suka yi sallama ta sanar da ita za ta zo ƙarshen sati. A ɗakinta ya same ta tana zaune akan daduma inda ta idar da sallar magariba. Bayan sun gaisa ya miƙe zai fita yana cewa, bari na je ƙasa Ummi. Ta ce, zauna mai magana don dama ina neman ka. Ya koma ya zauna jiki a sanyaye don ya riga ya san magana. Ta tsatsare shi da ido har sai da ya sunkuya da kansa ƙasa. Sai da ta tabbatar ya bata hankalinsa gaba ɗaya sannan ta ce, na baka umarni ka rabu da Sumayya amma ka kasa bi. Shekaru sama da 30 da haihuwarka baka taɓa saɓa min ba sai akan mace Usman. Ummi dan Allah ki yi haƙuri kin ta ɗaga masa hannu alamar ya isa. Na haƙura amma tun da ka kasa karɓar umarnina to yanzu alfarma nake nema a wajenka. Kai min alfarma ko da ban isa ka bi umarnina ba to ka taimaka min ka rabu da yarinyar nan. Magana ƙara aure ma ka batta gaba ɗaya. Ummi a ban gama ba tukunna. Na san dai duk wani aure da zaka yi kana neman albarkata a ciki a matsayina na mahaifiyarka. To ka sani idan har ka auri Sumayya ba zan taɓa sa wannan auren albarka ba. Balle ma har na kalle ta ita da 'ya'yan da za ta haifa maka a matsayin iyalanka. Zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya. Ka je shi kenan. Ya mararrace ce, Ummi dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba, ai ba negotiation za mu yi da kai ba. Ni na gama magana. Ka tashi ka bani waje zan yi sallar isha. Sai da safe. Cikin matsananciyar damuwa ya miƙe ya fice daga ɗakin. Ko da ya sako falon ƙasa, Sa'ada da Nabila suna zaune suna hirarrakin su. Haka ya wuce su ba tare da ya ce musu komai ba, ya shiga motarsa ya kama hanya, ba don ya san inda zai je ba, sai dan yana son ya nisa da gidan ko zai samu nutsuwa. Ba zai iya rabuwa da Sumayya ba, kuma ga maganganun Ummi. Bai san lokacin da ya fara karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba, saboda ko babu komai shi a wajensa wannan babban masifa ce. Dan da suka yi wannan magana da Ummi ya rasa nutsuwarsa, gashi ya rasa wanda zai gaya wa ya fahimce shi. Nabila ce kawai zai iya gaya wa, to amma ita kuma haƙuri za ta bashi, dan ita gaba ɗaya rayuwarta ba ta son tashin hankali. Ita kuwa Nihila, tunda ta ga yanayinsa, ta gane cewa Ummi ta yi masa magana da ta ce za ta yi, don haka sai ta mai da hankali wajen kyautata masa. Sai dai yadda ta kai ga ƙoƙarin ganin ta raba shi da damuwar da ke ransa, hakan ya ƙi yiwuwa. Idan kuma ta tambaye shi abin da yake damunsa ya ce mata babu komai. Sumayya tana Zaria, don haka baya buƙatar ya je zance. Sai dai kullum suna tare a waya. Duk lokacin da ya waya da ita kuma sai maganganun Ummi sun dawo masa. Ya za a yi auri Sumayya idan Ummi ta tsine auren albarka? Kamar ma bai yi wa Sumayya adalci ba, idan ya aure ta ta haifa masa yaran da mahaifiyarsa ba za ta karɓe su a matsayin jikoki ba. Shi kansa bai san yadda rayuwarsa za ta kasance ba idan aka ce umminsa ta kwashe masa albarka. Amma anya kuwa zai iya rabuwa da Sumayya? Yana ji yana gani wani ya auri Sumayya? Anya kuwa ba sai dai ya bar garin ba ko ma ya bar duniya? Haka waɗannan tambayoyi suka ci gaba da rige-rige a ƙwaƙwalwarsa ba tare da ya samu amsa ko ɗaya daga cikinsu ba. Sannan ga Nihila da ta dage tana ta kyautata masa tana hilatarsa, fiye ma da yadda ta saba kafin ya fara magana auren Sumayya. Da haka yake ganin kamar akwai wani abu na fitina da suka shirya masa shi da Sumayya. Da haka ya dage da addu'a, sannan ya ɗauki abin sadaka mai tsoka ya bayar, da niyyar Allah ya sa kada su yi wani abu na cutarwa gare shi ko ga Sumayya. Ranar Juma'a ce, kuma a ranar Lahadi ya kamata ya je Zaria wajen Sumayya, inda idan ya je za su taho tare ta kwana 2 a gida sannan ta koma ranar Laraba.
BP ɗin ummansu ne yake ta ɗagawa kwana 2, dole tana ganin likita. Don haka Usman ya samo masa ƙwararren cardiologist wanda ya ba su appointment ranar Litinin. Wannan ya sa Sumayya take son ta zo ta raka umman ganin likitan, idan suka gama sai ta koma ranar Laraba. A motar haya take son tahowa, amma shi ya dage akan sai dai ta bari shi zai je ya ɗauko ta, kuma shi zai kai su asibitin ita da ummanta. Don haka ta haƙura, musamman da yake ita bata ma san likitan da ya samo ba. Sai dai har zuwa wannan lokacin maganganun Ummi da yadda take roƙonsa alfarma sun cika masa kai. Ya kasa sukuni gaba ɗaya. Tsab ya gama shirinsa na tafiya ofis, suka yi sallama da Nihila akan za ta je gidan Ummi sai dare za ta dawo. Haka ya je ya zauna a ofis ɗinsa, amma kuma ya kasa aiki. Duk kuwa da cewa yana da aikin da ya kamata ya gama su a rana. Wajen ƙarfe 10 ya ɗauki makullin motarsa ya fice ya nufi ofis ɗin abbansa. Gara ya je ya masa bayanin halin da ake ciki, kuma ya sanar da shi an gama gyaran gidan da za su zauna da Sumayya. Saura furniture kawai da yake sa ran sai an saka ranar aurensu zai siya. Yana shiga ya tarar da abban baya nan, don haka ya kira shi a waya. Bayan ya sanar da shi ya zo ofis, sai abban ya ce idan ba sauri kake ba ka jira, I will be back in the next 15 minutes. Da haka aka buɗe masa ofis ɗin abban, ya shiga ya zauna yana jiransa. Kai, kai jama'a. Ga dukkan alamu dai wannan alfarma da Ummi ta roƙa ba ta shiga ba. Ko ya za a ƙarƙe? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.